Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 41 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Da ƙyar ƙarasa ɗakin kamar wanda ake tunkudawa. A hankali ya buɗe ƙofar don baya so ya janyo hankalinta, ya mayar ya rufe a hankali. Ya jefa hular shi kan gado sannan ya bi ta ya zauna. Ya rufe fuskarsa da tafukan hannuwansa. Wato yanzu har an kai lokacin da Sauda za ta fara nadama auren shi. Shine ma tsohon kenan. Wato babu abin da yake mata sai bacci da munshari. Duk da yake shi din ma ya san mafi yawan lokuta bacci da munsharin yake yi. Amma ai bata taba gaya mishi ba. A taƙaice dai so take ta ce baya gamsar da ita. To da ma take wayar? Tana sanar da cewa ba cikakkiyar lafiya ce da shi ba ma a halin yanzu. To me take so ya mata? Ya tuno hirarsu da Aliko lokacin da ya ganta yake ce masa shi san ba zai iya auren yarinya karama ba. Kamar yadda ya san ba zai iya ba mai shekarunsa yar da ya haifa ba. Saboda za su zauna ne shi yana wata duniya ta daban, ita ma tana tata duniyar. Sai yanzu ya fahimci magana Aliko. To shi ya ma aka yi ya aure ta ne. Ya tuno lokacin da suka haɗu, wani mutum ne yake gina gida a unguwar su Sauda, da ya zo saka kayan lantarki irin su AC da sauran, sai ya ce kayan Jafa nake so. Don haka aka haɗa shi da abban. Shi ya masa oda ya shigo masa da kayan, kuma suna da yawa da yake gidan gari guda ne. Kamar yadda ya saba, inda ya samu irin wannan kwangilar da shi ake kai kayan a kunna a gaban shi ya tabbatar suna yi sannan ya tafi. Suna tsaye a ƙofar gidan mutumin su Sauda suka zo wucewa ita da ƙawayenta sun dawo daga makaranta. Da suka zo gaban kawai sai suka gaishe su har da rage tsawo. Washe gari ma aka sake haka. Ranar kwana na uku kuma zuwan sa Alhaji na ƙarshe, sai yaran suka wuce, amma babu Sauda kuma ba su gaida su abban ba. Da yake suna tsaye da mai gadin gidan ne da abokin kasuwancin abban Alhaji Balarabe da leburori, kawai sai abban ya dubi mai gadin ya ce, yaran nan yau ina jin mai hankalin cikinsu ita ce wadda bata je makaranta ba, dan gashi ko kallon mu ba su yi ba suka wuce. Mai gadin ne dan rankwafa ya ce, Sauda ce ai bata zo ba yau, nan bayan layin gidansu yake, ai tana da hankali sosai. Wai islamiya suke zuwa ne? A Alhaji, ai boko ce, jarabawar fita suke, shi yasa kake ganin su da yamma. Allah sarki. Suka dan taba hira, leburori da mai gadi suka koma suka zauna. Abba kuma da Alhaji Balarabe suka ci gaba da hirarrakin su suna jiran Lalo. Alhaji Balarabe ne ya ƙara matsowa ya ce, Alhaji, ai sai a nemo gidansu tunda ka yaba da hankalinta. Sai ya kirgale da dariya, Abba ya ce, kai rigimar ka ta fiye yawa Balarabe. Ina ni ina auren yarinya karama haka. Wannan shekarunta ba su fi 10 ba fa. Ya dariya sannan ya ce, ni tsiyata da kai boko ta yi maka yawa haka. Baka ga ba ga ta nan ba yar shekara 10 ɗin a gidana kuma lafiya muke zaune, wani lokacin ma har sun fi saukin sha'ani akan na gidan. Allah bala, ai sosai ko Alhaji, yanzu nan za ta dawo maka da ƙuruciyarka. Suka yi dariya suka tafa kafin sake cewa wani abun Lalo ya dawo. Tun daga wannan lokacin ya kasa cire Sauda a ransa, baya tunanin ƙara aure, amma wani abu ya dinga jan tunaninsa har sai da ya gamsar da kansa cewa zai auri yarinyar nan. Da kanshi ya nemo Alhaji Balaraba suka koma suka nemo gidan Sauda da taimakon mai gadin nan. Da farko kamar ba za ta saurare shi ba, don haka sai Alhaji Balaraba ya ce a yi mata kyauta. Da kanshi ya zaba agogo mai kyau da turaruka kala biyu masu tsada, aka hada da kuɗi sababbi kar ₦5,000. Bayan sun gama hira Alhaji ya bata. Tun daga wannan lokacin ta fara sauraron su har ta kai idan tana son wani abun sai kawai ta yi wa abban waya ya saya ya kai mata. Tana gama jarabawa kuwa aka gama magana aka ɗaura aure. Sai yanzu sannan ya gane baya ma buƙatar aure ko da lafiyar shi kalau. Shi kanshi bai san me ya kai shi ya ƙara ɗin ba, amma a lokacin tabbas ji yayi ya kamata ya ƙara ɗin. Gashi yanzu ko shekara 10 ba da auren ba har ta fara nadama. Dan daga maganganunta da ya ji tana yi ya san nadama take yi. Sosai ya ji tausayin ta ya lulluɓe shi, ya tabbatar Baba da Ahmad sun girme mata. Shi kanshi ya bata kusan shekaru 40. Suna ware dama tuntuni yake tausayin su idan ya tuna ba lalle ma su gama firamare yana raye ba. Gashi su baba da yake sakaran za su kula da yaran, ita ba ta son zaman lafiya da su. Yana kifta idan sa ƙwallon da take makala idan ta faɗo ya sa hannu ya goge. Ita kuwa Rabi ina ta tafi haka ne ta bar shi. Gabaki ɗaya al'amura sun caɓe masa, wai me ma yasa ya ce wa Rabi ta tafi ne?
To ai ta bakin babba ne, ina yake so ta tafi da ya ce ta fice masa daga gida. Yanzu gashi ta bar shi da matar da ba ma ya ma iya gamsar da ita, har ma ta zama mai ba wata shawara kada su auri tsoho. Lalle zai same ta su zauna su yi wannan magana. To amma in an zauna maganar ma me zai ce mata? Maganganunta babu ƙarya ce kuma babu abin da zai iya yi a kai. Dan yanzu ma ta lafiyar jikin shi yake yi. Allah ya sa ya samu Rabi kafin babbar sallah, ita kaɗai ce yake jin tana da maganin duk wata matsalarsa. Domin komai girman damuwa idan ya shigo gida ya ganta sai ya ji ya samu nutsuwa. Kuma sai ta mayar masa da komai ba komai ba. Yana son Rabi, in dai tana duniya baya jin zai iya rayuwa babu ita. Ta turo ƙofar ta shigo tana ɗauke da tsintsiya da abin kwasan shara. Ta ɗan ci burki da ta gan shi a ɗakin, ya sauri ya faki idon ta ya goge guntun hawayen da yake fuskar shi. Ta ce, "A abban Nawara, ashe ka dawo." Bana jin daɗi ne wallahi, yasa na ce Lalo ya kawo ni gida na huta. Ya miƙe yana faɗin, bar ni shiga ban ɗaki na fito, bacci zan zo na yi. Ya shiga ban ɗaki ya bar ta, nan da nan ta gyara gadon ta kama shara tana tunani. To me ya dawo da shi yanzu? Kuma ta ga kamar yana da damuwa. To ko madin ya gudu ne? Gashi kuma ba ta son ta tambaye saboda yanda yake yawan bakarar da ita idan tana zancen. Kafin ta gama sharar ya fito daga banɗaki ya canza kaya ya haye gado. Ta kwashe sharar ta fita ta rufe mishi ƙofa. Yau ma kamar kullum da baba ya je zance wajen Kairiya, zancen kenan ya turo a sa rana. Tare suka je da abokin shi Abdullah, sai da suka kusa gama zancen daɗi ya dawo. Suna nan suna hira ya kira wata a waya ya ce idan ta gama hira yana son ganin saurayin nata. Tana faɗa mishi ya ce ai sai mu tashi kawai mu je mu ga daɗin. In ya so daga nan sai mu wuce. Haka aka yi ta musu iso suka shiga suka zauna. Bayan sun gaishe shi ya amsa ya dubi baba ya ce, kai ya muka ji ku shiru ne? Ka san an sa rana auren yayyinta su biyu, yanzu haka sauran abin da bai fi wata 2 ba. Kai muke jira ku fito kuma mu haɗa bikin gabaki ɗaya. Ya sun koyar da kai yayin da Abdullahi ya ba da amsa, mahaifiyarsu ce har yanzu ba a same ta ba. Gashi abban nasu ma ba lafiya ce da shi ba. Eh, ai haka dai za ku daure a yi a wuce wajen kaji. In ka je ka samu manyan naka su zo mu yi maganar. Ya ce to insha Allah za su zo. Suka yi sallama ta rako shi bakin mota suka tafi. Suna mota suke tattauna abin da ya faru. Na rasa da yaren da zan yi musu bayani. Ba zan fa iya aure ba in dai ba ga momi ba. Sun kasa fahimta ta, su dai kawai a zuwa sa rana. Abdullah ya ce ni ma wallahi sai na ga kamar akwai wata a ƙasa, kamar dai amfani da damar za a yi a raba ku, ka san yaran masu kuɗin nan sai a hankali, yanzu haka an tanadar mata wani wanda za a bata. Wallahi ni ma ina wannan tunanin, kuma kaga yanzu da muka fara maganar rayuwar da za mu yi bayan aure sai take fito da wasu abubuwa na daban. Ya dan dube shi da mamaki ya ce Allah ko mutumina, Allah ka san abin da ya fi bani tsoro, ba ta son haihuwa fa. Wai ita in ta haihu sau ɗaya shi kenan. Sai ɗayan ma kuma wai sai ta yi shekara 5 da aure tukunna fa za ta haife shi. Ka ji ba? Ita a gidansu fa ce mun kai su 7 ne, amma ita tana maganar ɗaya. Wallahi kuwa ni ma ba wai ina son tara yaran ba ne da yawa, amma kai da baka yi auren ba amma har ma ake maganar tsara haihuwa, ka ji fa wannan tunanin. Shine ai ya ga da kai ya kasa da murya ce kawai dai ina son ta. Kuma Allahu akbar. Sharukan ya rare shi ya ce ba na son iskanci. Ya girgile da dariya haka har suka isa gida. Abdullah yana yi masa dariya. Har dare yana cikin damuwa, yana son Kairiya amma zai iya hakura da ita in dai ba za su yi mashi haƙuri a ga momi ba. Yana ji a jikinsa cewa momi tana raye kuma za ta dawo. Ya za a iya yi aure ba ganta ba? Yanzu ma babu wanda zai faɗawa a je a yi magana, balle abban ya ce a yi bikin. Mama zai fara ba kwata-kwata. Bai saba zuwa gida duk sati ba, amma da yake babba ya sanar musu cewa ranar Asabar Madu zai koma gida, sai je yana so shi ma ya je. Dan haka ranar Juma'a yana tashi daga aiki ya wuce airport sai Kano. Babu kowa a gidan lokacin da ya shiga, suka lifa daga masallaci gidan Anti Shafa suka wuce. Shi kuwa Salim dama suna kasuwa tare da Abba. Makullin shi yasa ya buɗe ƙofar ya shiga, haka kawai ya je yana son shiga ɗakin momi. Dan haka ya buɗe ƙofar ya shiga ya zauna a gefen gadonta. Ina momi? Yau wajen kwana 30 kenan. Duk inda suke tunanin za a ganta sun duba ba a same ta ba. Gidajen rediyo da talabijin, ofishin 'yan sanda duk sun je amma shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina kika shiga momi? Ya faɗa a fili sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana zaune a ɗakin, ko tunani ma ya kasa. Haka ya hakura ya taso ya fito daga ɗakin. Jima'a kaɗan sa'uta suka dawo suka zauna suna hirarrakin su. Sauda bata ma san baba ya dawo ba, da yake ba Ba da mota ya zo ba sai da Abba ya dawo yake gaya mata. Tun da daddare ya gama magana da baba akan idan sun tashi su je su taho da Madu, dan shi ba zai je ba. Haka kuwa suka yi, wajen ƙarfe 8 suka shirya dukkanin su suka tafi. Ko da suka je can sai da babba ya sa su a gaba da nasiha, ya ƙara tunasar da su hanyoyin da za su tsare kansu, sannan suka yi sallama da shi suka tafi har Madin. Suna isa gidan ya shiga wanka. Ko da ya fito a ɗakin babu kowa sai Ahmad ya dube shi ya ce, Babba da malam sun haɗa baki sun ki gaya mana waye ya turo min aljanu. Ahmad yana da kwance ce, ba waye ba wace ce? Ya ji ya duba Ahmad ɗin, au mace ce? Imana, ai tun aljanin yana jikinka da malam ya tambaye shi waye turo shi ya ce bai santa ba, amma sarkin siyasanta shine ya turo su. Lallai ya ci gaba da shirinsa, sai bayan ya sa riga sannan ya sake duban Ahmad ya ce, mace ɗaya nake zargi, wannan matar ta Abba. Kadeji ai mai babba ya ce da shi malam ɗin duk sun ce a bar zancen. Ai an bar shi, amma idan halin mutum ne za a kama shi. Za a kama shi yana yi za ta gane kuranta. Kai ni na ma tabbatar ita ce, babu wani zargi. Ko ni ma haka na ce, amma dai tunda an ce a bar zancen to ka bar shi kawai. Shiru kawai yayi, yana gama shiryawa sannan ya fito falon ya zauna wajen su Baba Karami. A shirye ya fito ya same su a falo, ita da Zulaiha da yaran. Bayan ya amsa gaisuwar Zulaiha yana yi wa yaran wasa, ya dube ta ya ce, Madu bai shigo ba? Dukkaninsu suka dube shi da mamaki. Saura ta ce, Madu kuma ko ka manta yana asibiti ne? A washe fa ban faɗa miki bayan an sallame shi ɗazu da su da su baba suka fita. Shi ɗazu da su baba suka fita shi suka je suka ɗauko fa. Ta gyara zama, mamakin ta ya karu, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, Allah ya sauke. Ya wuce nufo ƙofa suna yi mashi a dawo lafiya. Yana ficewa ta tayi ta shige ɗakin ta. Wato saboda tsabar wulakanci bata ma isa a gaya mata an sallame shi ba, sai dai kawai a fito ana tambayar ta ina yake. To ya aka yi ya dawo? Ita fa ba haka suka yi da kaka ba. Yanda ya fita gidan nan bata taɓa sa ran zai dawo ba. Amma gashi yana gaya mata wai har ma ya dawo bata sani ba. Har ta ɗauki wayarta za ta kirawo kaka sai ta canza shawara. Tunda gobe Lahadi in ya dawo za ta tambaye shi, in ya so ita da yara sai su je su yi na gidan Umma. A yi maganar a zaune. Ta jefa wayar kan gado ta sauri ta fito daga ɗakin ta wuce yaran, ta tsaya a bakin taga ko za ta hango shi in zai raka abban mota. Shi kuwa Abba yana shiga falon momi ya gansu ga baki ɗaya suna ta hira da dariya. Na haka shi ma sai kawai ja kujerar dani ya zauna, shi ma aka shiga hirar da shi. Jima haka ɗan ya dubi Salim ya ce, tashi mu tafi Salim, kada rana te mana. Madu ne sauri ya ce, Abba ai da ni za mu tafi. Abba za ka kara huta ba ko kwana biyu ne? Haba Abba, wallahi na gaji da hutun nan, mu je kawai. In na ajiye ka sai na je makaranta na kwafo tebul na dawo. Abba ya dariya jin daɗi ya ce, to ai sai mu tafi duka. Kaga shi Salim sai ya zauna mana a shagon kwamfuta tunda na ga shi yana son shan AC. Dukkanin suka yi da dariya sannan suka miƙe suka fice. Tana nan a bakin window tana jiran fitowarsu. Abba ne a gaba da Salim da Madu suna biye da shi, suna karasowa kusa da motar wanda Bala ya gama wankewa. Abban ya dube su ya ce, na manta, bari na ɗauko takardu a ɗaki. Ya juya koma ɗakinsa na wajen momi. Abban yana wucewa Madu ya zo gaban motar ya zauna daga kan bud, ya san tana nan a bakin taga don haka ya zauna domin ta gan shi sosai. Bala da yake cikin ɗakin shi ya fito ya karaso wajen da sauri yana faɗin, bari na zo na kwashi gaisuwa na waje na. Madi ya mika mishi hannu yana faɗin, Malam Bala namu na Najeriya na waje na ni kaɗai, Allah ya kare ka ya sa hasken ka ya kashe idon makiya na waje na. Ka yi taka ka yi ta rago da kalin majina a hauka a zame ka hau mutum ka zauna daidai dan alhaji, babu yanda za su yi da kai na waje na ni kaɗai. Ya zaro gudan ₦1000 ya ce, gashi ka sai alawa Malam Bala. Dama haka yake jira, nan da nan ya karɓa ya miƙe ya ɗaga ₦1000 yana faɗin, Allahu akbar, yaushe rabon da a yi min kyautar ₦1000 da farar safiya. Allah ya kare gabanka da bayanka na wajena, nan gani nan bari sadakin mai dumaman maiya. Na Abba ya fito ya juya wajen Abba ya kuma zubewa, alhajin Allah, Allah ya kara lafiya da nisan kwana. Amin Malam Bala. Abba ya amsa ya zagaya shige gaban mota. Salim da yake tsaye a jikin ƙofar motar ya buɗe ƙofar baya shige. Bala ya dawo ta ɓangaren Salim ya ce, dan gidan Hajiya a dawo lafiya, Allah ya kauda idan makiya, idan ka dawo ka bani na ce fa nan, ni ba zan baka ko ɗari na ba, na wajen ka ya baka. Ya ruga ya buɗe yake suka fice. Abu yana yi musu dariya.
Nan ta ja tsaki ta koma ɗaki. Zulaiha ce ta bi ƙofar ɗakin da kallo, a ranta ta ce, ikon Allah, me aka yi ne a wajen? Ta dai jiyo surutun Bala, kuma idan dai wannan ne, duk wanda ya san shi ya san inda yana son kuɗi haka yake musu, ya ta surutu har sai sun masa kyautar kuɗi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa ai saurare lafiya.